Lalata kashi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Lalata kashi na 13. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Maryam, a tunaninki me yake damun Taslim? Abban su Taslim ɗin ya ce cike da damuwa a fuskar shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wallahi Alhaji, ni ma ban sani ba, dan ka san Taslim zurfin ciki gare ta, ba kamar Fatima ba. In ta shiga ɗaki na sa Fatima ta kira ta, sai ta ce wai bacci za ta yi. Ni kuma ban san ma abin da zai sa Taslim tunani har da ma damuwa a cikin rayuwarta ba. Bari mu koma gida za mu tambaye ta. Abban su Taslim ya ce, mu je mu siyo magungunan. A Alhaji, karɓi ka siyo. Na je wajenta dan Fatima kaɗai ce a gurinta. Karɓar katin yayi, ita kuma ta tafi ɗakin da aka kwantar da Taslim a lokacin. Umma na shiga ɗakin ta samu gu ta zauna kusa da Taslim. Bata farka ba ne? Eh Umma, ina gafa har alluran bacci suka mata. To Allah ya sauwaƙe, ba ta lafiya. Amin Umma. Fatima, in tambaye ki mana. Ina jin ki Umma. Akwai abin da kika san yana damun Taslim da har yake sa ta tunani? Kin ga sai ke ki sani, ni ban sani ba. Umma, mai aka ce yana damunta? Ki ban amsar tambayar da na miki, ba ki tambaye ni ba. Wallahi Umma ban sani ba. Dan kin san anti tana da zurfin ciki, ko ganin ta na yi ta yi shiru haka, ina tambaye ta za ta kore ni daga ɗakin, ta ce wai na fiye surutu. Ta fi son zama ita kaɗai. To ni Maryam, me yake damun Taslim? Ko faɗan da muke mata ne ba ta mai da hankali ta karatu? Sai spill take samu ana maida ta baya, shi yasa ma take tunani. Abban su ne ya shigo da leda a hannunsa a lokacin. Ya aje ledar a gefen gado da Taslim take kwance. Bata farka ba ne? Eh wallahi bata farka ba, cewar Umma. Fatima, maza je ki gida ki taho da abincin nan ki ƙara wamin ɗinsa. To Umma, da kuɗi a gurin ki ko? Eh, ta ce tana miƙewa. Sai na dawo Umma. Ki haɗo da ruwan zafi a flask in case in ta kasa cin abinci, a haɗa mata tea. To, ta fice daga ɗakin. Elbrahim kuwa zaman dirshan yayi a ƙasa yana saƙa da warwara shi kaɗai. Taslim, zan share miki hawaye, zan aure ki no matter what. Ƙaninsa ne ya leƙo ɗakin a lokacin. Yaya, ka je in ji Abba. To gani nan zuwa. Ya miƙe ya shiga banɗaki, ya fito ya tafi don amsa kiran abban nasa da ke mishi. A zaune ya tarar da shi, shi da Hajiya da alama maganarsa suke yi ya shigo, don yana shigowa suka ce yauwa gashi nan. Guri ya samu ya zauna a ƙasan kafet, ya sunkuyar da kansa ya ce gani Abba. Yauwa Kamalu, a gurguje na ga kamar an kusa kiran sallar magariba, kana ji na? Eh Abba, na biya ta rijiyar zaki ɗazu, na ga fenti kawai ya rage a yi wa gidanka ko? Na Iziddin da na ga ba a kammala ba. Da yake Iziddin da Elbrahim a rijiyar zaki suka sayi filaye manya-manya, plan ɗin ginin su kuma iri guda ne. Gidajen nasu fesin ɗin juna suke yi. Kana ji na? Ina jin ka Abba. Yanzu ka sa a yi fenti, don ɗazu na biya gidan Bala, ƙanin babansu Elbrahim, ya ce min Yusra a watan nan za ta gama WAEC ɗinta. Ina so a sa ranar bikin ku next month. Mun gama magana da Hajiya, zan ba ta kuɗi ta haɗa lefe. Ni kuma ending month zan je Dubai, zan yi wa Yusra odan kayan ɗaki. Tunda abbansu ya fara magana gaban shi ya yanke ya faɗi. Ka yi shiru, ina ga ai ka san da zancen za a haɗa auren ku ko? Wani irin gumi ne ya keto wa Elbrahim ɗin. Eh, na san da zancen Abba. Amma na ɗauka sai ta yi gaba da secondary. A'a, na fi son kai auren yanzu. In ya so sai ta ci gaba da karatu a ɗakin ka. Hajiya ce ta lura kamar ma Elbrahim ɗin hankalinsa a tashe yake. Dan mace ce ita mai sa wa 'ya'yanta ido sosai, ta san halin da suke ciki. Ba ruwanta da wani kunyar ɗan fari ko kuma a'a waye wannan, a'a namiji, a'a mace, a'a ita kan 'ya'yanta dai 'ya'yanta ne, tana lura da duk lamuransu. Kamalu, ko da matsala ne, na kamar da magana a bakinka, ka faɗa, kar ka ƙware kanka. Jin abin da ummansa ta ce ne ya bashi ƙwarin gwiwar magana. In dama Abba, akwai yarinyar da na yi wa alƙawarin aure. Kana da hankali kuwa bayan ka san da alƙawarin auren 'yar uwarka a kanka? Ka je kuma ka yi wa wata alƙawari? To ba za ka auri wancan ba, Yusra za ka aura. Kana so ka maida ni ƙaramin mutum ne ko kuma ka maida ni mutumin banza? Mara cika alƙawari ko me kake so? To wallahi baka isa ba. A Alhaji, ba za a yi haka ba. Yaron nan daidai gwargwado dai yana yi bin umarninmu.
Yusra fa zaɓin ka ce, ba fa zaɓin sa ba. Ya amince da zaɓin da kai mishi, tunda dai shi ma ya samu wacce ta ƙwace masa, ta kwanta masa. Dan Allah Alhaji, kar ka juya wa ɗanka baya dan san ranka. Namiji ne shi, yana da damar da zai auri mata guda biyu, ka bar shi ya auri zaɓin ransa. Daga baya sai ya auri Yusra. Wannan ne dai baki isa ba. Baki isa ba, ‘yar uwarsa zai fara aura, daga baya ya auri wacce shi yake so. Kuma da kike cewa ya auri mata biyu, ke kina da kishiya ne? Na ga ta take taken ki ba, tunda na cewa Bala zan haɗa auren Kamalu da Yusra kike bakin ciki da haɗin da na yi ko? To bari ki ji in gaya miki, auren su ba fashi, dan ita ma Yusra ƴata ce, yau in Bala ya faɗi ya mutu bata da wanda ya wuce ni. In ma zuga shi kike dan kar ya auri Yusra, wallahi kin yi a banza, dan auren shi kamar an yi an gama. Ya miƙe bar falo a fusace. Umman su Ibrahim ta bi bayansa da kallo tana girgiza kai, ta dawo da kallon ta kan Ibrahim da ya sunkuyar da kansa ƙasa tunda suka fara magana. Kamalu, na'am umma. Kar ka damu daga maganganun abban ku da yake, kaji ko? Insha Allah zan tsaya tsayin daka ka auri wacce kake so. Kaji ko? Naji umma, na gode. Maza tashi ka je kai alwala, an kusa ta da sallah. To, ya ce, ya miƙe yayi waje kansa a ƙasa yana ɗan tunani, ko kuma in ce yana babban tunani, domin ya wuce ɗan tunani yanzu kan. Yana dawowa daga masallaci, ɗakin sa ya je ya kwanta, ya ɗauko wayar sa ya dialing number Taslim dan ya ji wani hali take ciki, dan ya san tana can cikin damuwa. A daidai lokacin da Taslim ta dawo daga kicin, ta yi packing ɗin abinci a basket, ta nufi ɗakin su don ta yi alwala, ta ji wayar Taslim na ringing. Tana ɗaukar wayar kiran ya katse. A nan tana tuna bata sanar da Izzuddin an kwantar da Taslim ba. Wataƙila ya kira ba a ɗauka ba. Ƙoƙarin kiran Izzuddin take don ta gane sunan da Taslim ta yi saving sunansa Promise. Kiran Ibrahim ne ƙara shigowa, ganin rubutun P ya sa ta ɗaga. Sallama ya mata ta amsa. Don Allah ina mai wayar, ya ce. Jin ba muryar Taslim ba ce, da yake Taslim na da saurin baki in tana magana. Ƙanwata ce, abokin Izzuddin ne? Eh, ya ce dan ya ƙosa ta bawa Taslim wayar. Don haka kawai jikinsa ke gaya masa Taslim tana cikin bad condition. Wallahi Anti Taslim ba ta jin daɗi. Yanzu ma haka an kwantar da ita a asibiti. Subhanallah, Ibrahim ɗin ya ce, ai bai san lokacin da ya miƙe ba. Me yake damunta? A wani asibiti aka kwantar da ita? Ya ce a ruɗe. Fatima ɗauke wayar ta daga kunninta ta ƙara ganin sunan wanda ya kira. Ta mai da wayan kunninta. Kina ji na? Ya ce a ruɗe. Ina jin ka mana. Gani na yi ka ruɗe. Idan kuma uban gayyar ya jifa, ina ga shi su ma zai yi. Please joke apart. A wani asibiti aka kwantar da ita? A asibitin Gateway aka kwantar da ita. To gani nan zuwa, don Allah ki bar wayar a hannunki. Yadda idan na zo ba za a sha wahala gane ɗakin ba. To ba matsala, za ka gaya wa Izzuddin ɗin ne? Ko in kira shi in sanar da shi? Eh, zan kira shi, tare za mu zo. To sai kun zo. Ta ce ta katse wayar ta ajiye ta nufi banɗaki don ta ɗauro alwala a lokacin, tunda lokacin sallah ya yi. Ibrahim kuwa canza kayansa ya zuwa manyan kaya, ya ɗauki wayarsa da makullin motarsa ya fice ya je da sauri. Yana tada motar ya kira lambar Izzuddin, yana ta ringing bai ɗaga ba. Yana driving da hannu ɗaya yana ta kiran wayar da hannu ɗaya. Sai da ya mishi miss call huɗu zuwa na biyar ya ɗauka. Eh, ina jin ka, abinda Izzuddin ya ce kenan yana ɗaga wayar. Izzuddin, dan Allah ka tashi. Ba tashi hankali nake so ba, kana ina? Ina ruwanka da inda nake? Ko ‘yan Hisba ka ɗebo min su zo su kama ni dan na ce ba zan auri Taslim ba? Haba Izzuddin, don Allah ka bar wannan zancen, kana gida? Wai me yasa kake son ka san inda nake? Allah na ce ma fa ina gida, ya aka yi? Kake ganin ga okay, gani nan ƙarasowa nan da 10 minutes. Oh, faɗan da kake min ne ma bai ishe ka ba, shine ma sai ka biyo ni har gida kenan ko? A'a, kai dai ka jira ni please. Gani nan, ya katse wayar. Minti 5 ce ya kai shi gidan Izuddin, ko parking bai yi mai kyau ba, ya tura ƙofar ya shiga. A falo ya tarar da Izuddin ya ɗora kafa akan center table yana cin chips da kwai. Sallamar da Ibrahim kawai ya yi amsa masa, bai ɗago ya kalle shi ba. Kusa da shi Ibrahim ɗin ya zauna. Izuddin, don Allah ka yi haƙuri da abun da na yi ma ɗazu. I know I overreacted. Still dai Izuddin bai ɗago ya kalle shi ba. Karɓe fork ɗin da ke hannunsa ya, "Please, what do you want?" Izuddin ya ce rai a ɓace. Ibrahim ma danne ɓacin ransa a lokacin.
Domin ya riga da ya hau, yana shanye wulakancin da Izuddin yake masa. Don Allah ina so ka raka ni dubiya asibiti. I'm not in the mood, Izuddin ya ce ba tare da ya kalle shi ba. Dubiya mara lafiya mace. Dubiyar mara lafiya fa na ce. Kuma kai ma za ka samu lada. Enough, Ibrahim. Na ce ma ba zan samu zuwa ba, bana yanayi. Ko ana dole ne ka je ka nemi wani ya raka ka, ba dai ni ba. Ko sai aka ce ma dole ni ne zan raka ka? Ka ma manta wulakancin da ka min ɗazu? Sai yanzu ma ka wani ma kwaso jiki wai in raka ka ka dubiya, to ba zan je ba. Tun da ya fara masifa Ibrahim zuciyarsa ke tafasa. Miƙewa ya rai a ɓace ya ce, "Enough, Izuddin." Ya ce a tsawace, "Who the hell do you think you are? Kai ka isa ma ka ja ni a ƙasa? No, wallahi ka yi kaɗan. Ina da reason ɗin da ya sa na zo wajenka, sanadiyar selfish interest ɗinka, sanadiyar muguwar yaudarar da kai wa Taslim an kwantar da ita a asibiti. Tun da kai ne sanadiyar kwanciyar ta a asibiti, dole mu je ka duba ta. This is bunch of nonsense. If that is what brought you here, find your way out of my house, please." Ya ce angrily yana nuna mishi ƙofar fita. Izuddin, ni yau kake kora daga gidanka saboda ina gaya maka gaskiya akan abin da kake aikatawa? Ka riƙe gaskiyarka, bana so. Ka je ka ci gaskiyarka, bana buƙatar ta. Ni na taɓa ganin mai shishigi irinka? Ko mutuwa ta ina ruwanka? Ko mutuwa ta ina ruwanka da ita? Ka ji da abin da ya dame ka mana. Yau ni kake kora? An kore ka. Dalla fitar min daga gida. Wallahi sai ka yi nadamar abin da ka yi min. And if anything happen to Taslim, I will not spare out. Zan fita a gidanka. If you know you have concern for her, go and get married to her. As for me, a kai kasuwa. Ka ji ko? Fita, fita malam. Kamun nan na fita a cikin hayyacina. Ya matsa kusa da Ibrahim ɗin yana bankaɗa shi waje. Wani wawan mari Ibrahim ɗin ya ɗauke Izuddin da shi kafin nan ya sauke hannuwansa, Izuddin shi ma ya sakar masa nashi marin. Wani mugun naushi Ibrahim ɗin ya kai wa Izuddin a hanci sai jini. Taɓa hancinsa ya ga jini a hannunsa, da gudu ya hanyar kicin. "I will kill you today." Kafin ya fito Ibrahim tuni ya shige motarsa ya yi ribas. Izuddin a guje fito, ganin motar ta fara tafiya ya wurgar da wukar da ya ɗauko don ya samu motar, amma bai same shi ba. "Oh shit, wallahi I will never let you go free." Ya ce yana taɓa hancinsa ya koma ciki domin hancin tana ta malalar jini. Elbrine wani irin tuƙin ganganci ya rinƙa yi saboda ransa a matuƙar ɓace yake. Birki ya taka da ƙarfi dan kaɗan ya rage ya kaɗe wasu 'yan mata guda biyu da suke son tsallaka titi a lokacin. Leƙawa ya ba su haƙuri, ya samu guri ya yi fakin ya rinƙa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ta karantawa, yana ta karantawa, yana ta karantawa, yana ta karantawa. Haka ya yi ta nanatawa a fili, a hankali ya ji zafin da zuciyarsa ke masa yana raguwa. Karatun Ƙur'ani ya kunna, Suratul Ali Imran, ya tayar da motarsa ya shiga tafiya da ita. Yana bin karatun a hankali, wani natsuwa na ƙara shigarsa. A wani ƙaton supermarket ya tsaya ya siya musu kayan su biskit, tea da sauran lemuka, ice cream da chocolate da dangin kayan kwaɗayi. Aka jibge masa a leda, ya biya kuɗin ya hau hanyar fita. Ya fita ya tafi asibiti, wato ya je asibitin Getwell. Fatima kuwa tana zuwa asibiti direct ɗakin da aka kwantar da Taslim ta shiga. Ta samu Umma a zaune akan sallaya, shi kuma Abba akan kujera. Sallama ta yi, Abba ya amsa, Umma ita kuma ta rufe ta da faɗa. "Haba Fatima, daga zuwa gida ki ɗauko abinci zaki je ki yi zaman ki, wai yaushe zaki yi hankali ne?" "Ina son zuwa gida na yi wanka, Abban kuma yana buƙatar ya huta, amma kin je kin yi zaman ki kamar wacce ma aka kai aka aika wani gurin." "Yi haƙuri Umma, wallahi sallah na tsaya na yi." Umma za ta ƙara magana Abba ya dakatar da ita. "Haba Maryam, tunda ta gaya miki uzurinta ta kuma baki haƙuri, sai ki bar zancen. Kin fiye mita wallahi." Ya ce yana miƙewa. "Ki tashi mu tafi tunda dai ta dawo. Fatima, ki kula da Taslim kin ji, za mu je gida mu dawo." "To Abba." "Idan Taslim ta farka ki tabbatar kin bata abinci. In ma tea take so ki gaya mata shayi ga shayi nan." "To Abba." "Ke kin ci abinci ne?" "A'a, zan dai ci." "To shikenan, bari mu je mu dawo." "To Abba, a dawo lafiya." Ya fice daga ɗakin. Umma kuma ta ɗauko jakarta, saura kuma kar ki kular min da ita. Ki koma gefe ki rinƙa danna waya kamar yadda na sani.
Wallahi in kin ban haushi ƙwace wayan zan yi. Zan kula da ita insha Allah. Ita ma umman ta bi bayan Abba. Waje ta samu akan kujera ta zauna ta zuba wa Taslim ido cike da tausayinta don har ta rame ta fita a hayyacinta. Kusa da ita ta je ta manna mata kiss a goshi, tana son ta sosai. "Get well soon, my auntie," ta ce tana share hawayen da suka zubo mata a lokacin. Gefen Taslim ta zauna ta riko hannuwanta, tunawa ta yi bata gaya wa Mashida ba, don Mashida aminiyar ta ce tun daga secondary school har zuwa yanzu da suke ND2 first semester. Ajinsu ɗaya, babu abun da ke raba su in ba weekend ba, ko in hutu ake. Bugu ɗaya Mashida ta ɗauka. "Habibtina, ina shirin kiran ki kika kira ni. Haba, Allah kuwa, ya na ji muryar ki haka? Ko ba kya da lafiya ne?" Wallahi lafiya ta kalau. Anti Taslim ce dai ba ta da lafiya. Yanzu haka ma an kwantar da ita a asibiti. Subhanallahi, me yake damunta? Ko dai ciwon kan nan nata da take fama da shi? Eh wallahi, Allah sarki antinmu, Allah ya bata lafiya. A wani asibiti a kwantar da ita? Get well. Okay, to. Bari na gaya wa Hajiya ta sa direba ya kawo ni. A haba, ki bari mana sai gobe. A'a wallahi ina nan zuwa, ni ma fa antina ce. To shikenan, sai kin zo. Ta katse wayar. Ta ɗauko wayar Taslim ta hau danne danne. Inbox ta shiga ta ɗau ta fara karanta message ɗin da ake turawa Taslim. Waro idanuwa ta da ta fara karanta message ɗin brother that care. Haka ta yi ta bi tana karanta text ɗin har wanda Izzuddin yake cewa da fatan ta je gida lafiya, da yadda yake abun nan na lips ɗinta, da text ɗin da mayanta yake tura mata. Jikinta ne ya hau rawa, saurin shiga send message ta yi. A nan ta hau karanta message ɗin da Taslim ta tura wa Izzuddin. Na karya yaudare ta don Allah, da irin magiya da take mishi da ya yi picking call ɗinta. Kar ya guje ta don ya riga da ya gama sanin ta ya mace. Kiran Fifirin ne ya shigo wayar. Hawayen da ke zubo mata ta share da hannuwanta ta ɗaga wayar. A ranta tana kisima irin rashin mutuncin da za ta yi wa Izzuddin. Sallama ya mata, ta amsa, "Gani nan iso." Gaya mishi ɗakin da suke ta yi ta kashe wayar. "Anti, kin cuci kanki, kin bar saurayi ya yaudare ki. Sai yanzu na san dalilin rashin lafiyar ki. Heart attack ma dole ya kama ki. Ba iya hawan jini ba. Na yi miki alkawari zan rufe sirrinki. Ba wanda zai sani. Bari bloody fool ɗin nan ya shigo ya ga yadda zan yaga shi." Don duk a tunaninta Elbrain suna tare da Izzuddin. Ta goge hawayen da yake ta zubo mata tana karkaɗa ƙafa. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗago ta kalli ƙofar tare da amsa sallamar da ya yi. Fuskar nan nata a tamke tamkar ba ta taɓa dariya a rayuwarta ba. Elbrain ma bai lura da fuskarta ba domin ba ita ce a gabansa ba. Direct wajen kujerar da ke gefen gado da Taslim ke kwance ya zauna tare da ajiye ledojin da ke hannunsa. Ya ƙura wa Taslim ido, wani santa da tausayinta ne ya ƙara shigar mishi. Mai aka ce yana damunta? Ya ce a lokacin da ya dawo da kallonsa kan Fatima da ke ta girgiza kafa. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da zummar ta yi mishi rashin kunya, sai ta ga ya mata ƙwarjini. Bata ba shi amsa ba, illa jifansa da ta yi da ta tambayi ina Izzuddin. Abin da yake gudu kenan, shi yasa ya so ya lallaɓa Izzuddin su zo tare ko don hankalin Taslim ɗin ya kwanta. Ina Izzuddin? Ina tambayar ka kayi shiru. Na kira shi baya nan. Tafiya ta kama shi urgently. You are lying. Ba wani tafiya da yayi. Ta ce angrily ta miƙe tsaye. My sister is in this sick bed because of him. He break her heart and break the promise he made to her. You think I don't know anything? No, I knew everything. Abokinka yana tunanin he can use and dump my sister and go free. No, wallahi ko ni ba zan bar shi ba. Ballantana har ya ji daɗi. Wallahi ko ni ba zan bar shi ba. Ko da yake ma bakin ku ɗaya, tunda dai kai abokinsa ne. Dan Allah ya zaka ji in aka yi wa ƙanwarka haka? To wallahi idan ma kun saba lalata 'ya'yan mutane, ku yaudare su ku gudu, to wallahi insha Allahu daga kan Anti Taslim kun daina. Tunda ta fara masifa Elbran ya zuba mata ido, za ta ci gaba da magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ke wani irin rashin hankali ne? Wannan yayar kina kwance ba lafiya kina ta magana da ƙarfi, salon ki tashe ta. Ni ba mara hankali ba ce. Kai, ba ma ka ji kunyar ƙaryar da ka sharara ba? To ya isa, zauna ki ji. Ba wani zaman da zan yi.
Cuta dai an cuci yayata, kuma wallahi ba zan yadda ba. Kawai dai ka gaya min ma inda tsinannen abokinka yake in je in same shi, don wallahi bai isa ya yaudari yayata ba, wallahi daga kanta ba zai ƙara marmarin yaudarar wata ɗiya mace a rayuwarsa ba. Lallai kan babbar magana. To kada dai ya haɗa yaya da ƙanwa. To ko da yake dai bari an dakata nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni suna na Sadiq Namiji One.